العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Za mu yi darasi na biyar a cikin jerin karatuttuka da muke yi a wannan littafi na al'usulu thalatha, wanda al'imam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala ya wallafa, wanda idan ba manta ba muna karanta abin da malam ya lissafa, wanda ya ce wajibi ne mutum ya san waɗansu matsaloli guda huɗu. Na farkonsu shine ma'arifatullah, wato bawa ya san Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi bayani dogo akan sanin Allah da kuma hanyoyin da ake bi da kuma hanyoyin da Allah ta'ala ya yi wa bayinsa bayanin wane ne shi ta hanyar kallon ayoyinsa da siffofinsa da maganganunsa da kuma ayyukansa subhanahu wa ta'ala, wanda ba su yi daidai ko kusa da siffofi ko maganganu ko ayyuka na bayi daga cikin halittunsa ba. Wannan mun yi dogon bayani akan wannan. Ina tsammanin abin da dai za mu faɗa da zai zama ya zama sharar fage akan sanin wane ne Allah, mun yi wannan bayani ɗin. Kafin mu shiga darasi, ina son mana tambihi akan yawaita addu'a ga 'yan uwanmu da suke ƙasar Filistin, wanda kowa ya san me yake faruwa. Kusan yanzu ana maganar sama da shekara ɗaya kenan. A irin wannan wata na Oktoba, ranar 7 ga wata na 2023, ya zama an fara wannan tashin hankali a yankin Gaza, wanda har yau idan mutum yana bibiyar labarai zai ga abubuwan da suke faruwa marasa daɗi na kisan ƙananan yara da rushe gidaje da kisan mutane kullum. Aƙalla ana kashe mutane 50 zuwa 100 a kullum a wannan ƙasar ta Gaza, wanda ƙasar Isra'ila take yi. Wanda a bisa ƙididdiga da nake gani a ɗazu, daga shekarar da ta gabata zuwa yanzu an kashe mutane kusan 42,000 kenan da ɗoriya. Sannan mutum 97,000 sun samu raunuka, wanda a ƙiyasi da duniya da wato jam'iyyar da take kula da harkoki na lafiya suka fitar, sun yi bayanin cewa yara kamar guda 1,000 zuwa sama da haka sun samu nakasa, ko dai yaro ya rasa hannu, ko ya rasa ƙafa, ko ya rasa ido, wanda yara ne 'yan ƙasa da shekara 10, shekara 7, shekara 5. A jiya ma yaron da na ga an nuna a labarai bam ya tashi ya kashe shi, watansa kwanansa 11 da haihuwa. So wannan suka ce kuma mutum kamar kashi 96 na ƙasar, in an raba ƙasar mutane kashi 100, to kashi 96 suna fama da rashin abinci, wanda mun ga ana kai musu tallafi na abinci ta hanyar ƙasar Egypt da wasu ƙasashe, wanda daga baya kuma Isra'ila ta ƙara toshe wannan hanyoyin bisa sanarwa na shi allazi tawalla kibarahu, shine Benjamin Netanyahu, wanda shine yake ba da wannan sanarwar cewa a yanke magunguna, a yanke ruwa, a yanke wuta. Kuma mutane, kamar yadda na ga wani ɗan ƙasar Filistin ɗin yana bayani cewa hijirarsa ta bakwai kenan a lokacin da yake hira da 'yan jaridu. Ma'ana sun je nan sun tsuguna, an tada bam an tashe su.
Sun koma wani wurin an tashe su. A wata ɗaya kawai ya canza sheƙa ko canza wuri ya kai kusan sau bakwai a wannan ƙasar. Haka za ka gansu a labarai suna yawo da ƙafa, daga su sai ɗan kaya guda biyu ko uku ko wanda yake jikinsu, suna neman mafaka. So ba inda yake yanzu yana da lafiya a ƙasar Gaza. Ana ba inda mutum zai shiga ya zama a ce a nan ya tsira ko ya samu mafaka. Domin in sun shiga asibiti, asibitocin ma irin na su Diyar Bila ɗin nan duka an rusa su. In sun shiga makaranta an rusa, sun shiga kaza, ko ina za a iya ba da sanarwa a yau a ce zuwa gobe kowa ya bar wannan wurin, za su tayar da wato missiles a wannan wurin don ya zama sun halaka mutanen da ke wannan wurin. Don haka yara ana kiyasta an samu kamar a cikin wannan 42,000 yara ƙanana kamar 20,000 zuwa ko 19,000 su ne suka rasu a wannan ƙasar. In ka kasa ƙasar gida 100, kashi 95 na ginin ƙasar an rushe shi. A kashi kai 75. Idan ka raba ka ce ƙasar tana nan a gina 100%, wanda da idan aka nuna ma ƙasar Filistin za ta baka sha'awa, saboda a duk duniya ana kiyasin babu inda yake da mahaddata ƙur'ani irin wannan yankin. Mahaddata alƙur'ani, shi yasa suna da unguwa da ake kiranta ma Jabalul Huffaz, wato kamar tunda suna da duwatsu, so ana yi wa unguwar take da unguwar mahaddata, saboda kusan kowane yaro a wannan unguwar, da babba da yaro da ƙarami da manya da tsofaffi, maza da mata, kowa ya haddace alkur'ani. So haka suke rayuwa. Na haka kashi 75 na ginin ƙasar ya rushe. Kaga bai wuce kashi 25 ne ya rage wanda ake neman mafaka a cikinsa ba. Don haka duk da haka a wannan ƙasar za ka ga har yanzu, saboda ƙauna ta ilimi da suke da shi, wanda yana cikin abin da yake ban mamaki da su 'yan ƙasar, ƙauna ta ilimi da suke da shi, duk da haka sun kafa tantuna. In an kore su daga nan sun koma can, za ka ga sun zaunar da yaransu suna koya musu tilawar Alƙur'ani. Amma akwai wani yaro da za ka ga an nuna yana haɗa wa ƙannansa ƙanana. An tambaye shi ina mahaifinsa da mahaifiya, ya ce duk an kashe su. So shi ne yake kula da wasu yara mata ‘yan ƙanana, yana haɗa musu gurasa, yana ta tilawar Suratul Qamar. Ma'ana yana haɗa wannan, amma halin da yake ciki bisa ya manta da Alƙur'ani ba. Haka zuciyarsa ta rayu da Alƙur'ani, ta rataye da shi, ta ɗamfara da shi, da kuma san addinin Musulunci. Wanda wannan yana nuna maka daga cikin yaƙarsu da ake yi akwai wannan manufar na kasancewarsu musulmi. Ba wai yaƙi ne na abin da ya shafi yankin ƙasa kamar yadda ake faɗa ba, wanda yankin ƙasar ma nasu ne, nema ake a ƙwace musu, ake ta wannan rigima ɗin akan haka. To za ka ga suna ta karantar da yaransu, da a haka ɗin suna rayuwa a cikin matsi da rashin ruwa da rashin abubuwa na more rayuwa, rashin kayan aiki a asibiti. Akwai lokacin da suka ringa tiyata babu anesthesia, wato za a yanka mutum ba tare da an mai wata allurar kashe zafi ba. Watannin baya an yi haka, ni na gani a labarai lokacin likitan yana bayani cewa dole shi yasa ake kiransu Doctors Without Borders. Ma'ana an kaga an kai likitoci irin wannan wurin, cewa ba a sa musu ka'idar ya za su yi aiki ba, duk yanda ta kama kawai su yi don su ceci wani, wani kuma ya mutu. So haka suke rayuwa kullum cikin tashin hankali, da daddare da safe da rana da yamma. Kamar yadda wata yarinya na ga ana hira da ita, ta ce koyaushe muna cikin shiri. Ƙaramar yarinya ce, shekara 9 zuwa 8, tana karanta Alƙur'ani. Sai ake tambayar ta, a nan sun tsira kenan? Ɗan jarida yana faɗa. Sai ta ce ai a ko'ina suke suna jin cewa za a iya tayar da su. Ta ce yanzu nan muna karatu, an jima zai iya yiwa babu ne. So shi yasa za ka ga yaransu ko mutane a can, ɗan shekara 50 za ka gan shi a nan da ƙwarinsa, amma a can za ga ɗan shekara 50 ya riga ya tsufa saboda trauma, wato an rikita mai ƙwaƙwalwa tun yana yaro yake jin tashin bama-bamai da kallon tashin hankali Ga mutane bakwai a gidansu duk an kwantar da su, an yi jana'izar su, an rufe su. So duka wannan yana cikin abin da yake taɓa lafiyarsu da kuma yanayin rayuwa da suke tasowa. So da haka wannan ƙasa ta Isra'il wadda ta haɗu da wannan shugaba shi Netanyahu, wanda maƙiyi ne na addinin Musulunci, bayan ƙiyayyar da Yahudawa dama suke yi wa addini, to lallai suna buƙatar addu'a ta yan uwa musulmi don ya zama ana roƙa musu mafita a cikin abin da suka tsinci kansu a ciki, da kuma yan uwanmu da suke garuruwa na nan, mu ma ƙasarmu su Sokoto, Zamfara da irin Maiduguri, na abin da ya faru. Wannan duka aiki ne da hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ya ce mumini da wani muminin kamar gini ne, idan ɗaya ya faɗi zai zama ɗayan ma ya ji, ko kuma kamar gangar jiki ne, idan hannu yana ciwo to za ka ga duk jikin ya ɗauka. Da haka a ko'ina musulmi yake, wani yanayi ya same shi, ka ji zafin wannan abin, ka yi masa addu'a, ka taimaka da abin da za ka iya taimakawa idan akwai hanyar yin haka ɗin. Amma kamar yadda na faɗa, yaƙininsu da kuma tabbaci da suke da shi da kyautata zato da suke yi wa Allah zai baka mamaki. Mun haɗu da wani ɗan ƙasar Filistin ɗin a ƙasar Makka, a kan hanya zuwa Jidda muka haɗu da shi. Sai yake gaya min, ya ce shi ɗan Filistin ne, ya ce ga abin da yake faruwa a ƙasarsu. Sai muke ta magana a kan yanayi ɗin, sai ya ce amma ba komai, faraj zai zo. Ya ce buɗi zai zo daga Allah. Ya ce duk ƙarshen yi min wannan kalmar, ya ce duk wani azzalimi a duniya, idan Allah ya so ka ƙarshensa sai ka mana shi Filistin. Wato ya zo ya yi ɓarna a Filistin, daga nan in ya taɓa bayan Allah sai Allah ta'ala ya kawo ƙarshensa. Ta ce to shi ma Benjamin ƙarshensa ne ya zo. Ga wannan abin yana faruwa, amma ka ji kalmominsa na yaƙini da kuma sa rai da suke cewa mafita za ta zo. Muna roƙon Allah ya ba su mafita, ya kawo ƙarshen wannan fitina a duniya, wanda yana daga alamu dama na ƙarshen duniya shine yaƙi zai yi yawa, zai zama alharaj ya yi yawa. Sahabbai sun tambaya menene alharaj, ya ce alƙatil, shine kashe-kashe. Har ma a wata riwayar na wasu hadisan manzo Allah ya ce zai zama kisa ya yawaita ta yanda wanda ya kashe wani, in an tambaye shi me yasa ya kashe shi, zai ce shi ma bai sani ba. Haka wanda aka kashe zai ce shi ma bai san dalilin da aka kashe shi ba idan da za a iya tambayarsa. Allah ya ba mu zaman lafiya. Malam ya ce na farko shine mutum ya san Allah, wanda mun yi bayanin wannan. Na biyu ya ce ma'arifatu nabiyyihi, wato mutum ya san wane ne annabinsa. Daga cikin matsaloli guda huɗu da ya ce wajibi ne kowanne musulmi ya san su. Ka san wane ne annabinka wanda Allah ta'ala ya aiko maka, wanda yake koyar da kai, ya zama wasiɗa tsakaninka da mahaliccinka. Wato shine yake isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayinsa, ya ce Allah ya ce a yi kaza, ya kuma ce a bar kaza. Don haka sanin cewa wane ne annabi da malam ya faɗa a nan yana hukunta cewa mutum ya zama ya yi imtithalul awamir, wato ya zama yana kwatanta aiki da abin da shi annabin ya zo, sannan ya gaskata annabin akan abin da yake ba da labari, sannan kuma ya yi imani da shi. Shine ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabi ma naha anhu wa zajar. Mutum ya zama yana yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin abin da yayi umarni, sannan ya gaskata labarin da ya bayar. Akwai akhbar, labarurruka da annabi ya bayar a cikin Alkur'ani, yake nakaltowa cewa Allah ya ba da labarin kaza. Misalin kissar Ashabul Kahaf, kissar Adawa, Samudawa, duka ba mu gansu ba, amma manzo Allah ya karantar da mu a Alkur'ani. Da wannan ka gaskata, ka yadda cewa gaskiya ne. Sannan akwai labaran da ya bayar da su ne a cikin hadisai, wato maganarsa ce ya bayar da labari bisa abin da Allah ya sanar da shi, kamar labari na mutanen nan guda uku wanda suka shiga kogon dutse ya rufe da su.
Ya zama sun yi tawassuli da ayyukansu na alheri, wannan dutsen ya buɗe. Kamar labarin 'ya'yan da suka yi magana suna goyon, suna zanin goyo, ko akwai wanda ma mahaifiyarsa na shayar da shi ta yi magana. Kamar labarin maganar dabba da manzo Allah ya bayar. Duka waɗannan labaran labarai ne da yake bayarwa, ba za ka ce ina dalili ba, domin manzo Allah ne yake ba da labarin. Saboda haka shaida cewa da kuma saninsa shine duk abin da ya ba da labari ka yadda gaskiya ne. Kamar yadda Abubakar radiyallahu an ya yi a lokacin da ana gabar jarrabawa ta yarda da annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A Makka an ƙi yarda cewa shi annabi ne, ana yi masa wahayi, katsam kuma sai aka yi mi'iraji da shi, aka yi Isra'i da mi'iraji a dare guda ɗaya tsakanin sallar isha'i zuwa sallar asbahi. An je da shi Baitul Maqdis, wato Masjidul Aqsa, an kuma je da shi sama ta bakwai, an dawo da shi ƙasar Makka, kuma ya asuba a ƙasar Makka. Ya zo yana ba da labari, kaga ana kan wata jarrabawa ta ƙin yarda da shi, amma da ya ba da labari aka rugo wurin Abubakar cewa to ka ji mutumin naka kuma abin da ya faɗa, abin har ya wuce tunani ma, a jiya ya ce an kai shi Baitul Maqdis, wanda suka shirya karabka ta matafiya za su je kasuwa a raƙuma, suna yin tafiyar wata ɗaya kafin su je Baitul Maqdis. To ya ce wai inda muke zuwa an kai shi kuma har an dawo da shi, ba ma haka ba, ya je sama ta bakwai amma ba shi sallah ya dawo da ita. Abubakar ya ce shi ya faɗa, aka ce eh, ya ce gaskiya ne. In dai shi ya faɗa da bakinsa ya ce an kai shi, ya ce na yarda. Ya za ka yarda da wannan? Ya ce na gaskata shi a abin da ba ma na gani, ban sani ba. Ya ce an masa wahayi, ko muna zaune ya ce ana yi masa wahayi, kuma na yarda. Sai kasa yarda da wannan. Shi sa wasu malamai suka ce da Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, Abubakar ake nufi a nan, cewa wanda ya zo da gaskiya shine manzan Allah, wa saddaqa bihi Abubakar, kuma Abubakar ya gaskata shi. Shi sa Allah ya bashi tambari na cewa shi kadai a cikin Alkur'ani Allah ya kira da sunan sahabi, cewa idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa amininsa, abokinsa, wanda shine Abubakar radiyallahu an. To wannan kaga labarai ne yake bayarwa wanda wajibi ne mutum ya gaskata, ya yarda cewa gaskiya ne, ya yarda gaskiya ne. Kamar yadda ya jarraba su kansu 'yan Makka, ya ce da zan ba ku labari cewa a bayan dutsen nan da muke tsaye akwai mahaya za su taho su yaƙe ku, ba kwa jin ƙarar dawakansu, ba kwa jin ihun tahowarsu ko ƙurar tafiyarsu, za ku yarda da ni? Sai suka ce baka taɓa mana ƙarya ba tun kana yaro. Kaga wannan ya nuna shi amintacce ne, aminun ne a cikin labaran da yake bayarwa, kuma amintacce ne a cikin duk abin da yake faɗa cewa Allah ta'ala ya wato ya sanar masa. Shi yasa lokacin ko waɗanda ba su yarda ba da wannan Isra'in da aka yi cewa ba a je Baitul Maqdis da shi ba, sun ce ai ya siffanta musu Baitul Maqdis ɗin, tunda dai mun san a rayuwarka a cikin Makka taso baka taɓa zuwa Masjidul Aqsa ba, to gaya mana yanda yake. Sai Allah ya aiko mala'ika ya buɗe masa hotonsa a gabansa. Shikenan ya fara faɗa cewa akwai dutse a wuri kaza, akwai kaza, akwai kaza. Suka ce tabbas abin da ka siffanta Baitul Maqdis ne, amma baka je ba. Kaga wannan, kaga rashin gaskata shi a labaran da yake bayarwa kenan. To kai a matsayinka na musulmi, da malam ya ce saninsa a nan shine ka yarda duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sannan kuma ka nisanci abin da ya hana, ya razanar a kai cewa a bar shi. Shine wannan abin da yake nufi, ka yarda ya zo da addinin gaskiya wanda shine dinul haq, ya zo kuma da shari'a wadda ita ce alhuda, ya zo da haske wanda ya haska duniya. Wannan shine ma'rifatu nabiyhi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To shi yasa malamai ke cewa daga cikin sani da za ka yi, ilimi mafi daraja a duniya bayan ilimin sanin Allah, shine ka san waye manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Domin Allah ta'ala yana cewa la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce na rantse da rayuwarka, su kafirai suna cikin ɗimuwa, suna fagamniya na rashin sanin gaskiya. Na rantse da rayuwarka. Rayuwar wane? Manzan Allah.
Don haka Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda wato yake cikin littafin Ashifa, haka Albaihaqi ya rawaita a cikin Dala'ilin Nubuwa, haka Abu Nu'aym Al-Asbahani shi ma a Dala'ilin Nubuwa, haka Al-Harith bin Usama a musnadinsa, a afwan, a littafin Bughyatul Bahithin. Abdullahi ɗan Abbas ya ce bai san wani wanda Allah ya rantse da rayuwarsa ba sai manzan Allah. Wato annabi ya ce, Allah ta'ala ya ce, na rantse da rayuwarka ya Muhammad, wanda yana nuna girma da matsayi da daraja ta manzan Allah da kuma rayuwarsa. Saboda abin da Allah ya rantse da shi, to ko dai abu ne da Allah yana so ya nuna girmansa ko kuma aya ce a ciki, kamar yadda ya rantse da rana, wa shamsi wa duhaha, ko ya rantse da dare, wal laili idha yaghsha, ko ya rantse da hantsi, wa duha, ko ya rantse da lokaci, wal asr, ko ya rantse da abubuwa da yawa, la uqsimu bi hadha balad. Waɗannan duka rantse-rantse ne da yake yi don nuna matsayin abu da darajarsa. To daga cikin rantsuwar da Allah ya keɓance kansa ya yi da ita, ya rantse da rayuwar wani, shine ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don nuna maka darajar rayuwarsa da ƙimata da kuma cewa dukkaninta alheri ce. Tun daga farkonta har ƙarshe rayuwa ce mai tsarki, kuma rayuwa ce wadda take cike da alkhairi. Don haka shi yasa ya zama akramul bashar, wato a dukkanin 'yan adam manzo Allah ya fi kowa karamci, karamci a wurin Allah, ya fi kowa karamci a wurin mutane wanda suka yi zamani da shi da wanda suka biyo bayansa da waɗanda suka zo kafinsa. Babu wani mutum da aka taɓa karramawa a duniya kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har ƙarshen duniya babu wani mutum da za a karrama, a mutunta, a darajta shi duk matsayinsa kamar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma shine mafifici a cikin annabawa. Ko da a annabawan akwai masu daraja, ulul azm minar rusul, amma kaga Allah ta'ala da yazo ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, duk da shine na ƙarshe, amma sai fara da shi ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim. Ya lissafa cewa Allah ya riƙe alƙawari daga annabawa, sai ce kuma ya riƙe alƙawari da kai. A nan sai bai faɗi sunan manzan Allah ba, amma sauran sai ce da Ibrahim da Isa da Musa da Nuhu. Kaga an faɗi sunansa, amma shi a nasa a ce aka ce wa minka, da kai, saboda nauyinsa da Allah yake ji da darajarsa da Allah ta'ala yake kallo. Na haka baya kiran sunansa a cikin Alkur'ani. Shi yasa duk inda ya kira sunansa ba nida'i yake masa ba, ba kira ne na cewa ya Muhammad ka yi kaza ba, babu, sai dai labari. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa ma unzila ala Muhammad Muhammadun rasulullah. Wannan wuri hudun su ne inda sunansa ya zo Alkur'ani. Duka labari Allah yake bayarwa cewa Muhammad ba kowa bane face manzo kuma cikamakin annabawa. A wani wurin ya ce Muhammad kamar ragowar annabawa ne, shi ma zai rasu kamar yadda suka rasu. A wani wurin ya ce wanda suka yi imani da abin da muka saukar wa Muhammad. A wani wurin kuma ya ce Muhammadu manzan Allah ne. Kaga wannan duk labari ne, ba za ka samu kamar yadda ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ko ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Nuhu innahu qad jaa amru rabbik, ya Musa inni istafaituka 'ala nas. Wannan duka kaga kira ne, Allah yana cewa ya kai wane, amma ba za ka samu ya Muhammad a Qur'ani ba. A ga wannan daraja ce da kimantawa da kuma mutunta shi. Shi yasa sanin sirarsa da sanin tarihin rayuwarsa, wadda shi malam yake nufi a nan da ya ce ka san wane ne na annabinka, yana nufin ka san a wani gari Makka an yi wani mutum sunansa Muhammad, ya taso an haife shi a kaza shekarar giwaye, ya taso yana shekara kaza an masa annabta, ya yi da'awa zuwa tsawon shekara kaza, ga iyalansa, ga matansa, ga yanda ya rayu, ga inda ya hijira, ga yanda ya addininsa, ga kuma sahabbansa. In ka san wannan, ga yanda ya rashin lafiya har ƙarshen rayuwarsa, ya zo ya koma zuwa ga Allah, da kuma abubuwan da ya bari na tarin ilimi da kuma wannan addini na gaskiya da mu'jizozi da ya nuna. Wannan shine ma'arifatu nabiyyi, mutum ya san wane ne annabinsa. Shi yasa Ibnu Shihab az-Zuhri, kamar yadda yake cikin Aljami' li akhlaqir rawi, wa Adab Sami', juz'i na 2, shafi na 195, yana cewa fi ilmil maghazi ilmul akhirati wal ula. Yace a ilimin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ilimin lahira da duniya gaba ɗayanta. Wato a rayuwarsa kawai in ka ɗauka ka karanta, to za ka koyi ilimi na lahira da kuma ilimi na duniya a ciki. Duk wani alkhairi na duniya da duk wani alheri na lahira yana nan a cikin rayuwarsa. Haka Ibn Uyayna, Sufyan bin Uyayna, wanda Sufyan bin Uyayna babban malami ne wanda ya rayu yana da daraja da ilimi da kima. Shi ake cewa ya yi aikin hajji kusan sau 70 a rayuwarsa, ɗai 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 har kusan haka. So duk lokacin da ya je aikin hajji, ina son ka gane waye Sufyan ne, idan ya je aikin hajji ya fito wajen Makka za su koma ƙasarsu, sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, a shekara mai zuwa ina son in dawo. To da yi wannan na 70 ɗin shine ya fito ya ɗaga hannu sai ya sauke, ya ce, Allah, na ji kunya, na roƙa an yi, na roƙa an yi, a shekara mai zuwa in an ƙaddara zan dawo in dawo, zan yi murna da haka. Sai ya tafi, shine ya rasu bai dawo ba. Sufyan bin Uyayna rahimahullah shine ya ce inna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama huwal mizan. Ya ce manzan Allah shine ma'auni wanda yake mafi girma, al'akbar, fa'alaihi tu'radul ashiya. Ya ce ga manzan Allah ake bijirar da duk wani abu, ma'ana kowanne arba ana auna shi ne da rayuwar manzan Allah, ala khuluqihi wa siratihi wa hadihi. Ɗabi'arsa, in mutum yana son ya tsarkake ɗabi'arsa, to da tawa zai kwatanta ta? Da ta manzan Allah. Ya ce haka tarihin rayuwa, haka shiriya, fama wafaqaha fa huwa alhaq. Yace duk abin da ya dace da rayuwarsa shine gaskiya. Wa ma khalafaha fa huwa al-batil. Duk abin da ka ɗauka kaga ya saba da yanda annabi ya da rayuwarsa, ka ajiye wannan abin, ba daidai ba ne. Kaga babu irin wannan mutumin a duniya a ce shine yardstick, abin da Bature yake cewa yardstick, ma'ana shine ma'aunin da in ka tsallake shi za a ce kayi kuskure, in ka tsaya daidai shi za a ce kayi daidai a rayuwarka. Wannan Sufyan bin Uyayna yake faɗa a wannan littafi Al-Jami' li Akhlaqir Rawi, juz'i na 1, shafi na 79. Ibn Hazm, Abu Muhammad rahimahullah, wanda yana da littafi Kitabul Akhlaq wasiyar fi Mudawatin Nufus, littafi ne mai kima ƙwarai da gaske, yana cewa man arada al-akhirah, man arada khairal akhirah, duk wanda yake son alheri na lahira, wa hikmatu duniya, da kuma hikima ta duniya, wa adlu sira, da kuma daidaitacciyar rayuwa, wa lihtiwa'i ala mahasinil akhlaqi kulliha, kuma yake so ya san duk wata kyakkyawar ɗabi'a, wastihqaqil fawaid bi asriha, ya kuma samu fa'idoji tsagwaron fa'idar babu gauraye, falyaqtadi bi Muhammadin Rasulullah. Yace to ya koyi ya san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki zai samu alherin lahira, zai samu hikima da wayo da dabara na zaman duniya, zai kuma samu daidaitacciyar rayuwa da fa'idojin da ba za a iya ƙididdige su ba. Ya ce wal yasta'mila akhlaqahu wa siyarahu ma amkanahu, mutum ya kwatanta aiki da ɗabi'ar halayya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato sirarsa, wato yadda ya rayuwarsa. Haka Ibnu Hazm dai yana cewa inna sirata Muhammad, ya ce sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa, liman tadabbaraha, ya ce ga wanda ya yi tadabburi, ya zauna ya kalli rayuwar manzan Allah, ya yi tunani a kanta. Ka zauna kawai a karanta ma tarihinsa tun daga fara rayuwarsa da tasowarsa, da yanda bai bautar gumaka ba, da yanda kafirai da kansu suka sa mai suna Al'amin. Ba fa addininsa ɗaya ba, a lokacin ba a aiko shi ba, yana nan a ƙasar da ake bautar gumaka da ƙarya da abubuwa na lalacewa, amma a lokacin shi ana ce masa Al'amin, kamar yadda Nana Khadija tun a jahiliya suke ce mata a tsahira, wato tsarkakakkiya, saboda halayya da nagarta da take da ita. To sai ka ɗauko wattayyibatu littayyibin, na ga Allah ya haɗa su aure da manzan Allah. So ya ce duk wanda ya kalli rayuwarsa ya yi tadabburi, Ka kalle ta ita kanta rayuwar. Ya ce taqtadi tasdiquhu daruratan, baka san lokacin da zaka yarda cewa shi manzan Allah bane. Wato a karanta ma kawai tarihin rayuwarsa tun daga farko zuwa ƙarshe, a rabu da kai, ba wani wa'azi ba komai, zaka ce wannan annabin Allah ne. Kamar yadda da yawa suka yi, sun zo sun gwada, sun kalle shi, kuma suka ce kai annabi ne. Sannan ya ce wa tashhadu lahu bi annahu rasulullahi haqqan, kuma zai zata wannan rayuwar za ta shaidar maka da cewa lallai shi manzan Allah ne da gaske. Ya ce falau lam takun lahu mu'jizatun, da a ce ma Allah bai bawa manzan Allah wata mu'jiza ba, a ce wata bai tsage ba, a ce bai yi kaza ba, bai yi kaza ba na abubuwan mu'jiza, ruwa bai fita daga cikin 'yan yatsunsa mutane sun sha sun yi alwala ba, a ce duk babu wannan mu'jizar ba ta faru ba. Ya ce da babu wata mu'jiza ghairu siratahu, in ban da sirarsa ta rayuwarsa kawai, lakafatu, ta ma ishe mu. A ce Allah bai bawa manzo Allah wata mu'jiza ba da zai nuna. Mu'jiza shine abin da yake khariqul ada, abin da Allah yake ba annabawa dan ya fita daga al'adar da mutane suke ganin dan adam ba zai iya wannan abun ba. Allah yana haka ne dan ƙara gaskatawa cewa wannan annabi na ne, kamar Annabi Musa yanda yake da sanda, Annabi Isa yake tayar da matacce wanda an haife shi, karka ce kurma, wanda Annabi Isa yake tashi, wanda aka haifa ne baya ji, shine summun bukmun ɗin nan, wato wanda yake baya ji, wato a kunnensa akwai samam. To irin wannan shi yake warkarwa. Haka idan mutum yana da makanta, yana da wata cuta, Allah ya bashi zai warkar da shi. Sannan Annabi Isa za ku zo majalisi, zai iya gaya maka mai kaci, zai gaya maka kuma sto ɗinka mai kabari a can a gidanka gaba ɗaya. Kaga wannan mu'jiza ce. Annabi Ibrahim shi ma da irin tasa, Annabi Nuhu da irin nasa, kowanne. To ya ce shi manzan Allah, da a ce Allah ya sako shi ma haka a duniya ba a bashi wata mu'jiza ba, yayi wannan rayuwar ya tafi, ta isa ta nuna shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To haka zalika Ibn Rushd al-Jadd, akwai Ibn Rushd al-Hafid jikan kenan, akwai al-Jaddu kuma kakan shi wancan. Yana cewa innal ma'rifata bi siyarin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sanin sirar manzan Allah da yaƙe-yaƙen da yayi, wa bu'uthatihi, da aika runduna da yayi domin yaƙi, da halayensa har izuwa hini wafatihi, har izuwa lokacin da ya rasu ya bar duniya. Yace min al-ilmi sharif alladhi, ilimi ne wanda yake mai ɗaukaka, wanda yuhzi bihi sahibahu, wanda mai wannan ilimin zai zama ya yi fintinkau a cikin ragowar mutane, kuma zai zama an yi wa mutum gibta, wato a ringa masa hassada akan sanin wannan ilimin, wa yuhmadu alaihi, kuma ya zama an yabi mutum in ya san wannan ilimin. Shine ma'rifatu nabiyyihi, mutum ya san wane ne manzon Allah. Wannan yana cikin Albayan wa Tahsil, juz'i na 17, shafi na 424 zuwa 25. Ibn al-Jawzi Abul Faraj rahimahullah yana da littafi Saidul Khatir, littafi ne na wa'azi ya rubuta, wai farauto abinda shine said, ai zai farauto abinda yake al-khatir, abinda yake ɗarsuwa a zuciyar mutum. Littafi ne na wa'azi, an kana karanta shi zai wahala ba kai kuka ba, ko da yau ba kai ba, imanin ka zai ta karuwa har sai kai kukan. A ciki yana cewa wa aslul usul, wato asalin duk wani asali, ginshikin duk wani asali, ya ce shine al'ilmu, shine ilimi. Wato ba abin da yake da daraja da daɗi a duniya kamar ilimi. Yasa ana maka shi zaka ji kamar kar a daina. To sai ce a ilimin kuma wa anfa'ul ulum, mafi amfanar ilimi a cikin ilmin muka shine an-nazaru fi siratin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ringa ilimi, ya sani, ya ringa leƙe-leƙe a cikin tarihin manzan Allah da sahabbansa. Sai kawo aya ya ce ai Allah ya ce ula'ika alladhina hadallahu fa bi hudahu muqtadi. Wato waɗannan duk da aya ce da take maganar annabawa, amma sai ya ara ayar ya amfani da ita a nan cewa waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar, annabi Allah ta'ala ya ce kai koyi da su. To yana nufin kai koyi da manzan Allah da sahabbai. Shi yasa Abu Tahir As-Silafi ya yi rera waƙensa, Yake cewa dinun nabiyyi wa shar'uhu akhbaru wa ajallu ilmin yuqtafa ko tuqtafa atharu man kana mushtaghilan biha wa bi nashriha bainal barriyati la afat atharu. Sai addinin manzan Allah da shari'arsa labarai ne, wato suna nan a cikin hadisai da kuma littattafai da labaran da aka rawaito. Mafi girma da matsayin ilimi da za a sani shine atharuhu, wato tarihin rayuwar manzan Allah. Mafi darajar majalisi da za a samu bayan Alkur'ani da abin da ya shafe shi shine majalisin da za a ringa tattauna manzan Allah ko sirarsa ko hadisansa ko abin da ya shafi rayuwarsa. Wannan yana cikin Al'ansab, juzi'i na 7, shafi na 171. Malamai za mu iya ta kawowa da suke ta bayanin mahimmancin ka san annabi shine ka san rayuwarsa, ka yarda da shi, ka yi imani da shi, ka yarda da abin da yake faɗa, ka nisanci abin da ya hana, ka yi abin da ya umarta daidai gwargwado. Da yawan malamai irin su As-Suhaili, irin su Al-Qarafi, irin su Abdullatif al-Baghdadi da manyan malamai da yawa duk suna da maganganu irin wannan da suka yi. To a nan abin da za mu ce shine tunda malam ya tunda rayuwarsa tana da faɗi, to malamai sai suka taƙaice suka ce akwai inda malam yake nufi cewa wajibi ne ka sani a rayuwarsa, shine alƙadarul wajib, wato gwargwadon da yake wajibi ne ka san shi a cikin rayuwarsa. Al-Imam Ibn Hazm Abu Muhammad yana cewa Ibrahim, shi yasa in zai yi abu har ma da zai sa wa ɗansa suna Ibrahim sai ce na sa mai sunan babana Ibrahim a cikin hadithi. Kaga ana iya kiran kaka da baba, al'abu a Larabci suna yin wannan. To don haka har izuwa ga Annabi Ibrahim, kuma ka yarda cewa nasabarsa kasancewa ita ce mafi tsarkin nasaba a aka samu a duniya. Babu wani lalatacce a cikin wannan nasabar tasa. Haka Allah duk a cikin ƙabila sai Allah ya tace sannan ya haɗa auren wance da wance, a wance da wane, sannan sa haifi ɗa. A 'ya'yan nasa sai an zaɓi wanda ya fi nagarta, sai a ƙara haɗa aurensa da wata mai nagarta. A haka har aka zo kan Amina da Abdullahi, aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So haka ya taso ya rayuwarsa, ya zo aka ba shi annabta. Shi ne malam ya ce mab'athuhu, wato aiko shi da aka yi da kuma hijira da ya da abubuwan da suka faru a rayuwarsa da sahabban da ya rayu da su, wannan wajibi ne ka san shi. Haka shi Ibnu Hazm ya fahimta, kamar yadda yake littafin Aljami min al-Isal, wanda ana haɗa shi da Al-Muhalla bil Athar, littafinsa Al-Muhalla suna buga shi tare da wannan. To amma Ibnu Faris a littafin Aujazu Siyar li Khairil Bashar, a muqaddimarsa shafi na 5, shi ma ya lissafa abin da yake ganin dole ne mutum ya sani a rayuwar manzon Allah. Idan baka san wannan ba to ka samu tasgaro a saninsa da aka nemi kai. Ya ce wannan littafin a cikinsa zan ambaci ma ya hiƙu alal mar'il muslim hifzuhu, abin da ya wajaba ya zama tilas ya zama dole duk wani musulmi ya haddace shi. Sannan wa yajibu ala ziddini ma'rifatuhu, kuma ya wajaba duk wani mai addini in dai ka yarda kai musulmi ne, ya ce to ka san wannan. Na farko min nasabi rasulillah, ya san nasabar manzan Allah, shine wane dan wane. Za a tashi mutane a ce kowa sai ya kawo annabi zuwa kakansa na 10, ba ka ba za ka kwana a masallacin nan. So da nasabarsa, ya ce da haihuwarsa, a ina aka haife shi, wace shekara aka haife shi. Wannan ka riƙe da cewa shekarar giwaye shikenan. So a ina aka haife shi? A ƙwaryar tsakiyar garin Makka, nan ne wato inda aka haife shi. Da kuma tasowarsa, in ji Ibn Faris, yanda ya taso yana yaro ana yaba masa, kowa yana haba-haba da shi, yana sansa. Sannan Allah ya tsame shi daga al'amura na jahiliya. Ko a yanzu a unguwa zaka ga yaro, yara na wasan banza, shi baya shiga cikinsu. Ƙarshe zaka ga yaron yayi basira, aka samu ko ya fita zakka da wani abu, ko kuma ƙarshe Allah ya bashi shugabanci. Shugabancin wala Allah ya iya zama malami, amma tun da Allah ya tsara zai zama malami tun yana ƙanƙanin yaro da matashi, sai Allah ya tace shi saboda kar a gaba ya zama malami a ringa goranta masa. A ga duk da fatsarkin Annabi Musa da yadda Allah ya tsarkake shi, amma sai da Fir'auna ya ce kai yanzu Musa, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin.
Ce kai yanzu Musa ba kai ne ɗan yaron nan da ka taso a nan gidan walidan, kaji ba ma waladan ba, walidan, wato da tasgiri, ta ɗan mitsitsin yaro ka taso a nan, amma shi ne za ka da aka ce mana kai manzo ne. Kaga wannan ya ce kasancewa ga yanda ya taso, Allah ya tace shi, ana bautar gumaka ana kaza babu shi a ƙarya yaro, ƙaryar da yaro zai, manzo Allah bai taɓa yin ta ba sallallahu alaihi wasallam. Hakan ana rikici akan abinci, shi sai ya koma gefe. Wato irin a ajiye abinci yara suna wawasan nan, shi sai ya koma gefe ya tsaya, baya yin wannan, bare wana ya zo ya ce shi annabi ne, ya ce nan fa muka gama wawar shinkafa da wake da shi. Kaga wannan duk wani abu ne da akan iya aibata mutum da shi, Allah sai ya tsame shi daga wannan gaba ɗaya, babu shi. Duk sira san ka karanta ba inda zaka ga aibu, kamar yadda halittarsa take. Shi yasa wa mawaƙinsa ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ya ce an halicci manzo Allah ya barranta daga duk wani aibi, ka annaka khuliqta, kamar an halicce shi kamar yadda kai kake so, kamata sha'u, kamar kai ne ka tsara ka ce ga yadda nake so a yi na, Allah ya ka a haka. Shi yasa wani mawaƙin yake cewa Muhammadun, shi manzo Allah fardun, ɗaya ne, babu nabiyinsa a duniya. Yace jawharun, wato wani lu'ulu'u ne, wani gwal ne wanda lam yuqassamu, shi ba a rarraba shi ba, a dunkule yake. Gol ne wanda ba a rarraba shi ba, a dunkule yake. Duk rayuwarsa ka ɗauka a abinsa zaka ga shi kaɗai ne a wannan abin, babu wani wanda yake irinsa ko ya kusa da shi a wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. To ya ce sannan ka san aiko shi bayan ta da shi, bayan rayuwarsa kenan, sannan ka san halayensa a lokacin da ya yi yaƙe-yaƙe, da kuma sanin sunayensa da 'ya'yansa da gwaggwanninsa da baffanninsa da matansa. Sai ya ce fa inna lil arifi bi dhalika rutbatun ta'lu ara rutbati man jahilahu. Wanda ya san waɗannan to yana da mataki sama da wanda ya jahilci wannan abubuwan. Wannan Ibnu Faris shi yana ganin cewa wannan shine wajibi, kamar yadda wasu suka yi ta sharhin maganarsa cewa wajibi ne mutum ya san wannan a rayuwar manzon Allah. In ya ƙara sama da haka fa hasanu, to shikenan ya ƙara ilimi. Amma in ya tsaya iya haka to shine abin da malam yake nufi da ma'arifatu nabiyyi, ka san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu karanta wata magana ta Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, a juz'i na 1 shafi na 51. Barka ji me ya ce Ibn al-Qayyim bayan ya kawo cewa a wannan littafin zai yi bayani ne na rayuwar manzon Allah da ibadarsa, saboda babu wani mutum kamar yadda suka faɗa da aka bibi rayuwarsa keke da keke irin manzon Allah, kuma ba a samu aibi ba sai shi. Wato an bibi yadda yake kwanciya, an ga yadda yake tashi, an rawaito yadda yake cin abinci, an rawaito yadda yake shan ruwa, yadda yake mu'amalantar matansa, shiga banɗaki me yake yi a ciki, yadda yake yin wanka, yadda yake sa kaya, yadda yake cire kaya, sallarsa, komai na rayuwarsa an naƙalto wannan. Amma ya zama ba shi da wani aibu a ciki. Yanzu waye za a yi masa wannan bibiyar ya sha? A ce kai ne kawai a kafa ma kamara, a sa ma wata ɓoyayyar kamara a jikinka, a ce duk inda ka je ana gano rayuwarka. Wani ma za ka ga ana rubutawa ya cewa a ce rayuwarka yanzu duk fim ce tun daga farkonta zuwa ƙarshe. To za ka iya kunna ta a gaban iyayenka, a zauna da iyalanka da kowa ku kalle ta. To irin wannan shi aka yi masa tun daga tasowarsa har rasuwarsa, rayuwarsa kowanne point, in ƙafa ya ɗaga ya taka wani wurin, idan zama ya a wani wuri ya huta, sai da aka rawaito. Amma duk da haka shi ya fi kowa tsarki a duniya. A ga wannan ya nuna ma annabi ne kuma manzo ne. Hatta kafirai sun bibiyi rayuwarsa. Shi yasa dole dole Michael H. Hart da ya zo rubutu The 100, ya rubuta mutane 100 most influential mutane a duniya. Ya ce mutanen da suka fi kowa kawo ci gaba a duniya, tunda shi bature ne kafiri, ci gaban kawai yake kallo. Ya ce mutanen da suka fi kowa kawo ci gaba da canjin juyin juya hala a duniya, wato suka samu mutane a wani yanayi kuma suka juya mutanen zuwa wani yanayi na daban. Ya ce zai jeranta su according to their ranks, wato gwargwadon ƙarfin yadda ka juya duniya. Da ya tashi sai ya ce Muhammad shine na farko. Kafiri ne, amma wal fadlu ma shahidat bihi al khasum.
Suka ce ƙarshen falala shine maƙiyinka ya ce ka haɗu. Falalarka ta kai maƙiyinka ya ce ka yi. Wannan ya nuna falalarka ta kai inda ta kai. To haka Michael H. Hart ya ce duk ɗarin nan kaga Kiristan ne, amma sai bayan manzo Allah sannan ya kawo Annabi Isa. Ya ce amma Muhammad shi ne. Sai aka tambaye shi me yasa ya yi haka, domin an masa rubdugu har interview an yi da shi. Ya ce saboda shi ne mutumin da ya zo ya samu duniya kowa inda ya nufa daban, amma sai da ya haɗa sa shekara 23. Ya ce da yau duk duniya za a taro matsalolin Gaza da na Isra'ila da na Zamfara da Sokoto da Libya da Sudan da ko'ina a haɗo su, da ƙasashen Larabawa, ƙasashen tsakiya da ake cewa, da rigimar man fetur da wani, duk a jibga manzo Allah. Ya ce kwana 5 ya yawa ya warware ta. Ya ce sai ya saita duniya. Wannan kafiri ne yake faɗin wannan. Ya ce duk rigimar duniya a kwana kaɗan ya warware ta. Ya ce saboda ba a taɓa irinsa ba. To kaga kafirai kenan suna faɗin wannan a kansa. To shi yasa Ibnul Qayyim da ya kawo ya ce zai faɗi rayuwarsa a wannan littafin, sai ya ce wa min hahuna yu'lamu ittirarul ibadi fawqa kulli daruratin ila ma'rifatir rasul. Ya ce a nan ne za mu gane larurar da muke ciki na buƙatuwar musan wane ne manzon Allah. Ya ce wa ma ja'a bihi, da abin da ya zo da shi, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gaskata shi a labarin da ya bayar, wa ta'atuhu fi ma amara, da kuma yi masa biyayya cikin umarninsa. To sai ya ce fa innahu la sabila ila sa'adati. Ya ce wallahi babu wata hanya ta kwanciyar hankali wal falahi da tsira, la fi duniya wa la fil akhirah, ko a duniya ko a lahira, illa ala yadayir rusul, sai a hannun manzanni. Ana in kana hannunsu to ka sha, amma da ka bar hannun manzan Allah, irin yadda ake cewa mutum ya kwashe kayansa daga gaban manzo din, to da ka yi wannan shikenan ka shiga duniya. Ya ce wala sabila ila ma'arifati tayyibi wal khabithi ala tafsili illa min jihatihim. Babu wata hanya da zaka san abu ɓatacce da gyararre sai ta hanyar annabawa da manzanni. Wala yunalu ridallahi albatta illa ala aidihim. Ba za a taɓa samun yardar Allah har abada, mutum ya samu yardar Allah in ba a hannun manzanni ba. Fattayyibu min al'amali, ya ce kaga mai daɗi a cikin ayyuka, wal aqwali da maganganu, wal akhlaqi da ɗabi'u, laisa illa hadihim wa ma ja'u bihi, baya cikin komai face shiriyarsu da abin da suka zo da shi. Dan haka ya ce fahumul mizanur rajih, su ne mizani mai rinjaye, allazi ala aqwalihim, wanda annabawa da manzanni su ne akan maganganunsu, wa a'malihim da ayyukansu, wa akhlaqihim da kuma ɗabi'unsu, tuzanul aqwal wal akhlaq wal a'mal. A su ake gwada, ake auna halaye da ayyuka da maganganun mutane. Wato da na annabawa ake kwatantawa a gane wanne ne daidai. Yace wa bi mutaba'atihim yatamayyazu ahlul huda min ahli dalal. Kuma bin su da zakai shi zai sa wanda suka bi shari'a suke zama sun yi fifiko akan wanda suke masu bata. Fa daruratu ilaihim a'zamu. Ibn al-Qayyim ya ce larurar ka san wane ne manza Allah ta fi girma sama da larurar albadanu ila ruhihi, sama da larurar da jiki yake da ita zuwa ga ruhi. Wato jikinka da ranka inda rayuwarsa take tare, to ka san waye manzan Allah ya fi sama da yanda jikinka yake buƙatar ranka. Ya ce wal ainu ila nuriha, ya fi kuma buƙatar da idanka yake yi sama da haskensa. Idanka in ba haske ai ya mutu kenan. To ya ce sanin manzan Allah ya zama kafi fifita wannan sama da yanda kake son haske ya zama a idanka. War ruhu ila hayatiha, ya fi kuma yanda ruhi yake buƙatar rayuwa. To sai ya ce fa ayyu daruratin wa hajatin furidat, duk wata buƙata ko larura da aka farlanta, wato duk abin da zaka hango a duniya na larura wanda ɗan adam yake buƙatarsa, kamar me kenan? Kamar abinci, kamar abin sha, kamar iskar da zaka shaƙa. To sai ya ce fa daruratul abdi wa hajatihi ila rusuli fawqaha bi kathirin. Buƙatar ka zuwa manzo Allah ta fi wannan buƙatar gaba ɗaya. Ka san wane ne shi da annabawa. Wa ma zannuka, ya ce to menene ma zaton ka wai? Wato yana nufin kana shakkar wannan abubuwan ma da nake faɗa, to me kake tsammani ga wanda idza ghaba anka hadiyuhu, wanda idan shiriyarsa Ta zama ta ɓuya gare ka, baka kan shiryarsa. Wa ma ja'a bihi tarfata ainin, kuma ya zama abin da ya zo ka sauka daga kai gwargwadon ƙiftawar ido, fasada qalbuk, zuciyarka sai ta lalace. Ƙiftawar ido, kana sauka daga kan abin da ya zo da shi gwargwadon ƙiftawar ido, ya ce zuciyarka ta tafi, sai ka dawo. To me zatonka game da wannan? Ya ce wasara kalhut, kuma ya zama da kai da shi ana buƙatar ku zama kamar kifi ne idza fara kalma, wato kai ka zama kamar idan ka bar shiryarsa kamar kifin da ya fito daga cikin ruwa ne. Zai zauna lafiya? Sai an mai da shi ina wannan ruwan. Ya ce wa wudi a fil miqla, aka sanya shi a cikin kwando ko wata takarda da ake shanya abu a kai, ya zama an ɗauko kifi daga ruwa an shanya shi a nan, kuma ka ce kana so ya rayu. To haka idan baka san manzon Allah da shiryarsa ba, kamar ka kwatanta kanka kamar kifi ne ka fito daga ruwa kana so ka rayu a rana, ba zai yiwu ba. To sai ya ce fahalul abdi inda mufaraqati qalbihi, halin bawa a lokacin da zuciyarsa ta rabu da lima ja'a bihi rasul, ta rabu da abin da manzo Allah ya zo da shi, ka hadhihi hali bal a'zamu. Yace to kamar halin wannan kifin ne, kai yafi ma kifin zama hatsari. Shi kifin ai mutuwa kawai zai yi, kuma in ya mutu daga nan maganarsa ta ƙare. Amma kai idan kai ne in ka mutu kuma akwai hisabi, kuma akwai wuta, akwai dawwama a wuta. Yasa mawaki ya ce walau anna idza mutna turikna, da a ce mun mutu za a bar mu, babu tambaya, babu komai a kabari, a ce ba wuta ba aljanna, kawai in ka mutu ka tafi kenan. Ya ce lakanal mautu rahata kulli hayyin, da mutuwa ta zama hutu ga kowa, sai dan an mutu za a tashi. Ya ce walakin la yuhissu bi hadha illa qalbin hayyin. Ibnul Qayyim ya ce kaga wannan bayanin da nake ma babu mai gane shi sai zuciyar da take rayayya, zuciyar da take da rayuwa ita ce take gane manzan Allah shine hanyar tsira, kuma sanin sa wajibi ne. Amma sai ya kawo baiti na Abu Tib wanda ya a diwaninsa, ya ce wa mali jurhin bi mayyitin ilamu. Wai Abu Tib ya ce ai mata ce baya jin zafi, ma'ana kai ta sukarsa da wuka, wa mali jurhin bi mayyitin ilamu, ba zai ji wani zafi ba. To kamar haka ne wani yanzu kana tabbaya mai wannan cewa ga annabi kaza ga kaza, zai ji din kuma, amma kamar matacce ne ana caka mai wuka, ba zai ji komai a tare da shi ba. Da haka sanin annabi sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne. Malam zai zo yi mana bayani a can gaba na sirarsa, takaitacciyar sirarsa, a nan za mu ƙara faɗaɗawa. Sannan akwai littafin da na faɗa a Aujazul Siyar li Khairil Bashar, wanda muna yin karatunsa a jami'a da take garin Wudil, wanda yana ga mun yi darasi kusan 38 kenan. A cikin wannan littafin akwai daurarsa gaba ɗaya da muka yi a kwana 5 lokacin da aka yi wa manzala ɓatanci a ƙasar Faransa. Kun tuna a lokacin da shugaban ƙasar Faransa ya ba da dama aka yi zanen katun ɗinsa. A lokacin sai muka karanta littafin don musulmi, muka ce asali ma musulmi suna jin rashin zafi ne da kuma wato jin babu wani abu don an yi wa manzo Allah haka, saboda ba su san waye shi ba. Kai a darasin ma muka ce shi ma kafirin, shi shugaban ƙasar Faransa da kuma wanda suka yi zanen, su ma don ba su san annabi ba ne suka yi mai wannan. Amma da za su ji tarihinsa ba za su iya wannan zanen ba. So mun yi shi a darasi 5, shi a siyar muna yin sa har yanzu, muna yin sa muna fito da darussa na rayuwarsa. Duk gaba ɗaya idan mun yi, za mu tsaya mu faɗi cewa a nan akwai darasi kaza, a nan za ka gane annabi ya yi kaza ne saboda kaza. So da haka wannan yana daga abin da mutum zai iya bibiya in kana so ka san rayuwarsa, aka iya neman waɗannan darussa ɗin, ko dai a shafinmu da muke sawa, ko kuma a Darul Fikir wanda suna ɗora wannan karatun a audio ɗinsa. Da haka wannan shine manufar malam da ya ce ma'arifatu nabiyyihi, mutum ya san wane ne annabinsa. Kaga maganar ba ƙarama ba ce kenan, babbar magana ce da take buƙatar kuma mutum ya koma ya nazari, a koma a karanta tarihi da sirarsa, a karanta rayuwarsa, a koyi darussa da suke cikin rayuwarsa. To na gaba shine ya ce malam ya faɗa, ya ce ma'arifatu dinil Islam, mutum ya san kuma menene addinin musulunci da dalilansa da zai kawo, wanda zai zama matashiyar darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.